Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarƙashi bayan kisan da aka yi wa Ogan Bello Turji Kacalla, shugaban 'yan ta'addan ƙasar na Najeriya, ya fito ya yi zazzafan martani a kan Sheikh Murtala Asada, Sheikh ɗan Musulunci, game da yadda masu saurare a halin yanzu zafafan furucin Bello Turji wanda ke yin su a fusace. Tabbas masu saurare, ya kamata a ce ku ba mu aron kunnuwanku da kuma dai lokacin ku, domin masu saurare kuma fa ku ji abin da yake faɗa a game da kalaman nasa marasa amfani. Masu saurare, amma ba kai tsaye kamar mu tsunduma zuwa kundana na rahoton nan, za mu so ya kasance wannan shine fa kenan farkon wannan ku tashar kuma barka da ku yi mana subscribe da wannan mana alamar sanarwar kamar haka. Yanzu kuma ga cikin nan rahotannin. Bello Turji, shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya, waɗannan ne soji suka samu nasarar hallaka masa wato dai mai gidansa Halilu, wanda masu saurare shi waɗannan fa da sassafen nan ya fito ya yi bayani. Masu saurare, tabbas fa yanzu sojan ƙasar Najeriya sun fara cin gagarumin nasara game da wato dai 'yan ta'addan na Najeriya. Tabbas masu saurare, abin da sojoji suka yi waɗannan fa sun yi daidai. Wanda suke masu saurare shine nan wanda ya kamata a ce tun farko. Masu saurare, ba wai an yi wa wato dai mai gidan Bello Turji Kacalla ba, shi kansa wato dai Bello Turjin ya cace a masa. Masu saurare, in ba ku manta ba, a safiyar yau ɗin nan ne dai 'yan ta'adda suka kashe wato dai sojoji kimanin guda huɗu tare kuma da kashe 'yan sanda guda uku a ƙaramar hukumar nan ta wato dai Zamfara. Bayan da wannan masu dai abu ne yau kana sojojin ƙasar ta Najeriya suka fusata, suka su ma fa suka hargitsa ka zo iya wuya, yayin da su ma masu saurare suka yi kukan kura, suka wato dai suka kashe wato dai Halilu. Tabbas masu saurare, kamar ta yi a ce wato dai a yi wa wannan sojoji kyauta, don tabbas masu saurare sun yi abin da shugaban sojan ƙasar Najeriya Christopher Musa da kuma da ya fa ɗan ƙaramin ministan tsaro wato da ya fa Bello Matawalle suka kasa yi game da wannan al'amari, da cewa an tura su zuwa jihar nan ta Sokoto domin tabbatar da tsaro, amma a halin yanzu babu abin da ya wakana tsakanin wannan wato dai sojoji da 'yan ta'adda, yayin da har Bello Kacalla ya samu damar fitowa yana yin bidiyo live da TikTok da kuma dai fa sauran abubuwa na sada zumunta game da tura saƙonni zuwa wato dai fa wasu daga cikin 'yan Najeriya da kuma dai shugabanni. Tabbas masu saurare, yanzu abin ya fara kankama, domin masu saurare, a halin yanzu Operation B ya fara aiki, wato dai Operation Bello Turji Kacalla. Masu saurare, kan nan ma kawo ƙarshen labaran nan a halin yanzu, tare a cikin labaran namu na jama'a mahuta lafiya. To da Allah mai kowa mai komai. Masu saurare, kada ku manta da subscribing yana mai alamar sanarwa tare kuma da wato dai fa ziyartar tashar ta mu kullum lokaci. Mahuta lafiya. Da Allah mai kowa mai komai. Masu saurare, da fatan cewa ba kwa jin daɗin labaran nawa ko da yaushe. Mahuta lafiya.